Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu kallon mu game da sauraron mu. Sunana Rabiu M Yaro. Kamar kullum, yau ma cikin ikon Allah ga mu cikin wani sabon shiri wanda za mu shiga gari domin jin ra'ayoyin al'umma dangane da zaɓen da ya gudana na shekarar 2023, wanda ya gudana ranar Asabar, wato 25 ga watan biyu shekarar 2023, inda al'umma suka fita domin kada ƙuri'a, ko kuma mu ce domin zaɓar abin da ke ra'ayinsu, wanda daga ƙarshe za mu iya cewa jam'iyyar APC, wato jam'iyyar mai mulki, ita ce ta samu nasara a wannan zaɓe da ya gabata. Amma za mu ji ra'ayoyin al'umma dangane da wannan zaɓe. Ko biyo mu da shiga cikin shirin gadan-gadan.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Abdul Jabbar Abdulrashid, wanda aka fi sani da Kai da Kawo, a nan cikin garin Katsina Local Government. To alhamdulillahi, tunda shi sakamako dai yanda Allah ya kawo shi, saboda zaɓi muka ba Allah, saboda haka ya zama wajibi ga dukkan musulmi ya godiya, ko da an zalunce shi, ya tabbatar da Allah ya nufa da haka, ba yin wani ba ne ba. Sannan kuma muna saurare mu ga duk wani mataki da uwar jam'iyyarmu za ta ɗauka, wanda bai kamata mu yi wata magana ba bayan matakin da za su ɗauka. Sai mun ga matakin da suka ɗauka sannan za mu iya cewa na abu, amma muna godiya ga Allah, musamman ƙaramar hukumar Katsina. Al'ummar da ke cikin ƙaramar hukumar Katsina sun tabbatar da cewa su ba irin mutanen da za a yi maɗauki ɗaura ba ne ba. Al'ummar jihar Katsina sun tabbatar da ma Najeriya cewa gari ne wanda ke da masu ilimi kuma wayayyu kuma masu asali. Saboda haka wannan ya jaza muka tai muka diba cikin wa'inda ke takara a wannan zaɓe na gwamna, wai na shugaban ƙasa da na sanata da na ɗan majalisar tarayya. Kuma Katsinawa kowa ya ga abin da suka yi. Sun jajirce, sun fito kuma sun tsaye da suka tabbatar da sun zaɓi wanda zai taya masu wakilci, a kalle shi a san daga Katsina ya hito, ba wanda za a kalla a yi dariya ba. To wannan ai ba abu ba ne na zargi, amma kuma mun ɗaura wannan laihi kacokam kan jam'iyya mai mulki. Abin da ya sa muka ce haka, muna da labarin wa'innan 'yan gudun hijira, kamar yadda muke samun labarai, an je an masu barazana kala daban-daban. Saboda haka dan sun yi wannan abun ba mamaki ba ne ba. Ai na gaya maka daga farko, su mutanen jihar Katsina, mutanen Katsina Local Government, su da yake Allah ya sa mutane ne waɗanda suka gaji ilimi. Duk wanda yake Katsina ilimi ya gada. Saboda haka, a'a, bari in kai ka, ya kamata ka bari in gama ai. Saboda haka su waɗanda suka je suka tirsasa su, suka sa su, suka ba su taliya da roba ta atamfa, suka sa suka je suka zaɓi jam'iyyar APC. To akwai sakayya tsakaninsu da Allah. Allah zai masu sakayya. Ka bari in gama. Ai tambaya kai ma. To ina jin ka. To ai shi ne abin da nake so in gaya maka. Na ce maka mu nan ba za ka isa ka zo ka ba da taliya ba. Dala kuma kowa ya haƙura da ita, saboda ba ita ya kashe ba a baya, ba ita ya kashe ya girma ba, ba ita ya kashe ya rayu ba, ba ita ya kashe uwayen shi suka kashe ba da kakannin shi suka rayu. Karatun allo muka yi, muka sha ruwan rubutu, muka zama masu ilimi wayayyu har duniya ta san mu. Saboda haka abin da nake so ka sani, zargi ne muke yi, wanda kuma zargin in Allah yadda nan gaba kaɗan za a tabbatar da shi ya zama gaskiya kan wannan abu da suka yi. Yo kai ɗan jarida, kai ba cikin Najeriya kake ba? Ba kai magana social media ba? Ni ma na gani a social media, kuma bari ka ji in gaya maka wata magana ɗaya. Ai ba a social media kaɗai ba. Ai abu ne wanda yanzu kai ba ɗan jarida ba ne kake ɗauka ta nan kana tambaya ta? To abin da aka yi haɗi da ka gan shi ba za ka gane ba? Abin da kuma aka yi da gaske fa? Wa'annan mutanen ga su na yanzu sun dawo suna bara suna cewa mu yahe masu. Kuma mu ba mu ɗaura laihi kansu ba, amma dai muna so mu tabbatar ma Wanda yake takara a Katsina Local Government da wanda yake Najeriya, a tabbatar da jihar Katsina PDP ake yi, kuma PDP ta masu ilimi waɗanda suka gada kakanni da kakanni, waɗanda yau wane yana iya cewa ma asalin shi wane, asalin shi wane, asalin shi wane, su su hito su yi ɗaya asalinsu. Na gode, Allah saka da alheri.
To, zan yi magana kan jiha ta Katsina Local Government. Abinda na gani da ido da abinda na gani da ido da abinda aka yi da ni. To alhamdulillah, tunda na shiga sabga siyasa ban taɓa ganin zaɓe wanda aka yi Katsina Local Government zaɓen ya burge ni wanda aka yi tsakani ga Allah sai na majalisar tarayya na wannan karan. Abinda ya sa an shinhiɗa zaɓe wanda ba maguɗi, ruwan ƙuri'a ne kawai aka zabga mazaɓen majalisar tarayya, ba wata tantama, zaɓe ne aka yi. Mu mutanen Katsina Local Government, wanda ke cikinta da wanda suka je hilin zaɓe da wanda ba su je ba, sun san an yi zaɓe na gaskiya. Ba wani jayayya, ba wani komo komo daga baya, ba wani wanda zai hau. Tun da aka yi shi kaga har yanzu ba wanda ya hau social media ya ce wannan zaɓe na majalisar tarayya bai mai ba, ko kuma ga abin da aka yi mai, ko an yi maguɗi, saboda tazarar ƙuri'a ce wadda ta kai 15,000. Ba wani abin da za a iya yi illa ba mutum in yana tawakkali ya ban mu Allah kayan shi. To mu dai taliyar da aka ba da da roba da atamhon roba roba, mu hakikanin gaskiya bata zo gare mu ba, barin mu aka yi muka yi zaɓe na tsakani ga Allah. Talaka ya zaɓi abin da yake so kan majalisar tarayya. Eh, gaskiya Katsina Local Government, ni na yi aiki cikin ward ina. Na zagaya, na yi aiki, na kaɗa ƙuri'a, na zaɓi abin da nake so da magoya baya na mun zaɓi abin da nake so. To ko tubba wanda aka ce ma wani. Shi fatan da ke gare ni kan ɗan majalisar da aka zaɓa, Honorable Aminu Chindo Sadaukin Katsina na ɗaya, Ubangiji Allah ya taya shi riƙon wannan kujera mai adalci. Ubangiji Allah ya ba shi ikon haska ya dibo al'umma annabi. Dama halin shi ne wannan taimakon Allah, cikin taimakon Allah halin shi ne a taimaka ma al'umma. Saboda ya zo kahin ya hau kujera ya sa hitilu, ya zo ya ba da tallafi kala-kala, ya taimaki 'yan makaranta, ya taimaki 'yan gudun hijiran ma da ake magana. Shi cikin taimakon shi ke, saboda duk sanda zai hito gidan shi, ko zuwa kai za ka sadda sama da mutum 100 zanna ko gidan shi, in ya hito sai an bugi birki ya sallama kowa. To ina yi mai fatan Ubangiji Allah ya sa ya ci gaba da wannan taimako, kuma Allah ya ba shi ikon yin biyayya ga wanda zai sauka ya ba shi kujerar nan don ya gano lungu-lungu inda ake samu wannan ayyuka. Ya gano lungu-lungu wanda ake samo wannan ayyukan da Salisu, Honorable Salisu Irsan Isansu ya kawo a cikin jihar Katsina. Ina mai fatan Ubangiji Allah ya sa ya dasa daga nan inda Salisu Iro zai tsaya, don Katsina Local Government ta ƙara samun ci gaba bisa ga yadda ake so. Alhamdulillah.
To, a'udhu billahi minash shaitanir bismillahir rahmanir rahim. Sunana Sani Al'umma. Sunana Sani Al'umma mai al'umma cikin shahara 5. Ani ina ji in baccin zaɓen Buhari da aka yi 2015 da 19, ban da ranar da nake farin ciki irin wannan ranar. Domin mun nuna ma jama'a cewa APC ta gina alheri, kuma shekara 8 Muhammadu Buhari na shugabanci ya gina alheri, ana ganin cewa bai ba. Yanzu ga talaka sun nuna cewa sun gamsu da abin da yi, hatta ɗan takara a jam'iyyar shan ƙara zaɓen shi. To kaga ina tabbatar muku cewa in dai APC ce ta taho da manufi masu kyau, to mulki a Najeriya insha Allah APC illa masha Allah. To in ma dan gudun hijira ya ba mu ƙuri'a, to kenan ya gamsu da cewa mun ba shi kulawa. Domin ai su da ba su da mulki, an ce Juma'a mai kyau daga Laraba ke gane ta. Su da ba su da mulki, wace irin gudunmawa suka ba dan gudun hijira? Ai ko zuwa ka je kai da shi a matsayin kamar gwamnati, ya san ka samu gwamnati zaka ba shi kulawa. Ba su ba shi kulawa ba. Mu ko da muka samu gwamnatin mun mai bakin abu da muka ya gane cewa muna son shi. Wani abu ne Allah ya kawo kuma zai faru ga kowa. To haka alhamdulillah, dan gudun hijira in ya ba mu ƙuri'a daɗi ya ji, mun karrama shi, mun mutunta shi. Ina fata ga shugaba Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasa wanda za a rantsar 29 May, Ubangiji Allah mai jagoranci, Allah shi ya mashi gaba. Allah sa ya dasa ga inda Muhammadu Buhari ya tsaya. Dan Buhari ya abin kirki. Ai yan jihar Katsina zan ce mun ci Katsina. Dan cewa ake Katsina ko ƙuri'a 100 bai samu. Sai ga ya ana kan baccin ma sun yi rashin gaskiya. Sun je sun hijack ɗin mutanenmu da wani babban mutum da ya antifati. Ya ja mutane suka yi abin da suka dama. To mun na cewa Katsina ta APC ce, ta Tinubu ce kuma. To insha Allah Katsina suna nan suna ƙara ba Tinubu goyon baya. Allah mai jagoranci sa idan mulki shi lahiya. Ai dan adawa yayi magana, Buhari ya faɗa jiha tai ya murde, Tinubu ya faɗa jiha tai ya murde, sai kai ai alama an yi adalci. In dai shugaban ƙasa mai ci ya faɗa jiha tai ya haƙuri, ai ko shine iyaka adalci. To in an ba da shinkafa, je kama an ba da shinkafa, shin waye ba dai, wa ga mai raba wai? Ina son duk dan adawa ya hito ya ce min ga wanda ya ba da shinkafa, ga inda ya ba da, ya ɗauko min hoton da ake raba shinkafa. Su suka raba shinkafa, su suka raba ta.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ni sunana Sunusi Anu, mawaƙi a cikin masana'antar Kannywood, mazaunin garin Katsina. Now, to haka yake, wannan Allah ne ya ƙaddara Bola Ahmed Tinubu zai zama jagora ko shugaban ƙasar Najeriya. Dama mu mun roƙi Allah ya zaɓa mana abin da ya fi zama alkhairi. To ganin cewa Bola Ahmed Tinubu ya lashe wannan zaɓe, sai muka gano cewa to dama shine alkhairin 'yan Najeriya. Wannan shine. Yawwa. To wani irin ba daidai ba ne aka yi musu? Nami. Aka murɗe musu? Malam Rabiu, ka daina biye 'yan jita-jita da Allah. Shi ɗan adawa a koda yaushe ai ba a kyautata mashi ai. Shi a kowane lokaci shi cikin ƙorafi yake. Ai ka san cewa aka yi wai idan mutum baya son ka, ko cikin ruwa ya shiga sai ya ce maka ka da ƙura. Saboda haka ɗan adawa ka daina maganar shi. Kuma su kansu ba su mu kansu adalci ba. Duk ɗan adawa mai wannan magana bai ma kansa adalci ba. Dalili ko kamar yadda mai magana na baya ya gabatar cewa Bola ya faɗa a Katsina. Buhari ya faɗa a Katsina, Bola ya faɗa a Lagos. Me yasa ba su yi magana kan wannan ba? Mu me yasa ba mu ce an murɗe mana ba ne? Zaɓe ne haka ya zo, kuma nasara a kanmu take ko kuma a kan Bolan take. Don haka magana wani ƙorafi da wannan su wannan dama ba za ka hana su ba. Ɗan gudun hijira mutum nawa ke da katin zaɓen ma? Mutum nawa ke da katin ɗan gudun hijira fa kace? Idan fa kace ɗan gudun hijira ba garin su ba ne. Gudun hijira fa yau ya zo nan, mutane me yasa ba ku da tunani ne wai? Mutum ya baro garin su maza bashe ya zo ne ya zaɓe? Ana yi? Haba da Allah Malam Rabu, idan za ku rinka sauraron abu da Allah ku rinka sauraron mai hankali. Ni magana yan gudun hijira ma ban santa, a wuce wannan wurin da Allah. Da Allah a wuce wannan wurin da Allah. Yau wato alhamdulillah yanzu ka zo layi. Tunda Bola Ahmed Tinubu ya zama alkhairi ga 'yan Najeriya. Bola Ahmed Tinubu ya zama shine alkhairi ga 'yan Najeriya, shine sabon angon Najeriya. Fatan da nike yi su waɗanda aka kadan ma, waɗanda ma ba su ci zaɓen ba, wanda suka yi takarar tare, to su rufa masa baya. Ai yanzu Najeriya mun zo ƙarshen level ai. Ai wannan shine ƙarshen level. Da mun yi next level ko? To wannan shine ƙarshe. Saboda haka tunda Bola ya zo sabon angon Najeriya, dan Allah a rufa masa baya, a samu a ciyar da ƙasar gaba. Babban ƙudurin shi dama ya nema mana zaman lafiya, kowa ya wadata, musamman ma mu irin matasa. Don haka Bola kamar yadda ya ƙudurin shi cewa shi ba kuɗin Najeriya yake so, a'a, shi da ma roƙon Allah da yake kafin Allah ya kai shi to ya wannan mulkin, to kuma Allah ya bashi. Saboda haka Bola wanda zai taimaki Najeriya ne, wallahi ina tabbatar maka ba ka da wani shugaban ƙasa yanzu da ya dace da Najeriya irin Bola. Kuma mun samu, kuma alhamdulillahi mu kuma muna mai fatan Allah Ubangiji ya bashi ikon riƙewa, ya bashi ikon adalci kamar yadda ya ƙudurta. Sannan muna ƙara kira ga zaɓe na gaba, tunda zaɓen gwamnoni da zo mutane suna ta wasu maganganu, to mu ba ma son irin wannan. Allah dai Ubangiji ya ɗora APC akan nasara. Kullum so muke ita wannan jam'iyyar ta tsintsiya ta share mana bara gurbin nan, a share bara gurbin nan. To yanzu dai kaga mun share duk, mun share gabas, mun share tsakiya, mun share yamma. Wannan shine magana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Honorable Lahir Asas Damari, mawaki a cikin masana'antar fina-finai da kuma waƙoƙin zamani da na siyasa gaba ɗaya.
Duk wanda ya shiga zaɓe ko yake siyasa ya san akwai abu biyu, akwai nasara kuma akwai faɗuwa. Wannan babu mai ta babu haka. Duk da nake ɗan jam'iyyar adawa, jam'iyyar PDP nake har yanzu. Babu abin da zan ce game da wannan zaɓen, ko ma me aka yi an yi, ba ka canza abin da Allah ya rubuta. Bola Ahmed Tinubu shine ɗan takarar da aka ayyana kuma tabbas ta tabbata cewa shine ya nasara. Fatanmu, matsayinmu na 'yan Najeriya duka, tunda idan Tinubu ya mulki, da daɗin shi da rashin shi, da mu da muka yi adawa da wanda suke da gwamnati suka kama, duka abu ɗaya ne, damu ɗaya za a yi, shi za mu sha mu duka. Sai dai wanda suka yi jam'iyya suna da wata lada da la'ada ta roman siyasa da suka yi, wannan kuma daban. So amma magana ƙasa, in ƙasa ake magana, kowa zai sha. Babu abin da zan ce illa iyaka mai addu'a, Ubangiji Allah ya sa ya zama alkhairi ga 'yan ƙasa gaba ɗaya. Da abin da muke fata na sauƙin rayuwa da duk wasu matsaloli, Allah ya sa dalilinsa duka su kwaranye, mu dawo rayuwarmu a can baya ko ma tafi baya daɗi. Shine kawai. Akwai rashin jin daɗi, kuma duk abin da aka ce ma ba a gama ba, yanzu aka fara, akwai wani zaɓen gaba. Wannan kamar izina ce, so da yawa sai an ma bulala kake gane can kana da laifi, can kana da laifi. Kiran da nake ga 'ya'yan jam'iyyar PDP shine su yi abu biyu. Na farko shine yadda suka saba taimakon mutane ba su da gwamnati, su ci gaba da ita, ba don sai zaɓe ba, ba magana sayan ƙuri'a ba ce, a'a, taimakon da suka saba ma 'yan ƙasa, 'yan jiha, 'yan gari, su ci gaba da yin shi daga nan har ƙarshen rayuwar iya iyaka. Ba wai ina nihin sai bayan zaɓe ba, sabili da shi ka in ka taimaki ƙasa, wani ma a haka nan kawai zai ra'ayin bai da ra'ayinka zai zaɓe ka. Ƙalubalen shine akwai mutane daga cikin mu da ba jajirtattu ba ne, sannan kuma wasu suna cin amana a kowane kafa. Ban ce ba cin amana a ko'ina ba, amma akwai mutanen da PDP suke amma bata kai zuciyarsu ba. Kamar ni da zaka aje ni a wuri a ce PDP kawai shine direction, zan yi bakin ƙarhi na, sai dai in mutu bakin akwati don ganin cewa PDP ta samu nasara. Dalili kuwa shine ina sa ran cewa idan an yi PDP, ina kyautata zaton cewa mutane talakawa za su samu sauƙi a dalilin wannan abun. Wannan ko tantama ko shakka babu, ni shaida ne, wallahi azimi na san mutumin da aka sai ma shinkafar ₦100 ya sha ruwa ya dangwala ma APC, while mun yi adawa da shi a lokacin da ni ina ACN, shi kuma yana PDP. Amma yanzu na gane dalilin rasa ra'ayin shi har ya bi wannan abun, saboda sun kwaɗaita mai cewa washe gari za a ba shi tiya 3 na ɗanyen shinkafa. Na san talauci ne, kuma wannan bakin talaucin bai wuce shugabanni mu yi kira ga su, su ji tsoron Allah, su daina ƙoƙarin cusa mutane bakin talaucin da zai sa su yi amfani da shi a ranar zaɓe. Ni da nike a cikin jam'iyyar adawa, wallahi tallahi in akwai, ban ji ba, ban gani ba, ban da labari, ba da mu aka tsara ba, amma na san cewa ɗan jam'iyyar PDP wanda aka zaɓa babu wanda ya je ba da magi ko aya don a zaɓai. Abinda ma mu muka yarda da shi shine mun yarda da abu biyu. Shugaban ƙasa ya fito ya gaya mana za a yi zaɓe ba sani ba sabo. Shugaban INEC ya gaya mana ba sani ba sabo. Wannan abun Allah ya sani, in yaudara ta aka ba zan yafe ba har duniya ta naɗe, saboda na yi imani da Allah, na tsayi akan magana wa'innan shugabannin guda biyu. Amma daga baya koma dai me ya faru, na bar ma Allah, inda gaskiya take Allah ne masani shine.
Sunana Alhaji Abdulrahman Mai Jama'a Ajiwa. To, alhamdulillahi, wannan zaɓe, abin da zan iya cewa babban abin alfahari ga wannan zaɓe dai da aka yi shi lafiya aka gama lafiya. Ana yin zaɓuka da dama wanda za ka ji wurare rigingimu sun tashi, amma wannan zaɓe saboda zaɓi ne na talakawa, sun zaɓi abin da suke so. To ba wani rigingimu, shine babban abin da ya burge ni. Sannan kuma abin burgewa na farko wanda zai kwatanta cewa wannan zaɓe, ni dai ga nawu gani da abin da na amince da shi, an yi zaɓen nan yanda ya kamata, saboda in ka tsaya ka diba nan jihar Katsina ita ce jiha ta shugaban ƙasa, amma wata jam'iyya ta ci ta. Can Legas jiha ce ta ɗan takara, amma wata jam'iyya ta ci ta. Inda a ce akwai wani maguɗi ko wani abu, ba za a bari nan jiha ta shugaban ƙasa wata jam'iyya ta ci ta ba, da jihar Legas inda ɗan takara yake a bari wata jam'iyya ta ci ta. Sannan kuma mutane sun zaɓi abin da suke so, saboda za ka ga an zaɓi PDP reps, an zaɓi sanata PDP, zaɓe da irin wanda ya kamata. Ni na yi maraba da wannan abu, kuma na yi farin ciki da yadda aka gudanar da zaɓen nan.
Kuma muna fata abin da aka zaɓa, Ubangiji Allah ya sa ya zama alkhairi ga 'yan ƙasarmu. Don to ni ba a kiran da zan yi ɗan takara wanda Allah ya ba nasara da kada ya nuna ɓangaranci, ya ɗauka Najeriya yake wakilta, Najeriya kuma ƙasa ta ce, da wanda yake arewa da wanda yake kudu da wanda yake gabas da wanda yake yamma, duk haƙƙin su ya rataya kan shi. Kada ya nuna bambanci, kuma ya diba halin da 'yan ƙasa suke ciki, ya maido tattalin arzikin ƙasar nan, ya kuma kawo ci gaban al'umma ɓangaren noma da duk abin da ya shahi talakawa domin ci gaban Najeriya. Mu mutane sun yi zaɓen nan ne don tunanin zai kyautata abin da ya kamata. Saboda haka muna kira ga wannan shugaban ƙasa da ya tsaya ya diba ya yi abin da ya kamata domin ci gaban ƙasar nan. Kiran da ke gare ni ga sauran jam'iyyu wanda aka fafata da su wannan takara, waɗanda suka samu su ɗauka cewa Allah ne ya nufin suka samu, ba dubara su ce ba, don mulki na Allah ne, yana ba da shi ga wanda ya so, ya ba su ne ba ƙoƙarin su ba ne ba. Waɗanda kuma ba su samu ba su ɗauka cewa Allah ne bai nihin su zama shugabannin nan ba, su ɗauki ƙaddara su ban mu Allah yin shi, su taya waɗanda suka samu addu'a Allah ya ba su ikon a gudanar da mulkin nan cikin nasara. Saboda shi shugaba addu'a yake so, an kai addu'a in Allah ya yarda mulkin da za a yi, ko shugaba bai yayi niyyar wani yin ha'inci, wannan addu'a sai ta sa ya zabura yayi abin da mutane za su amfana. Wannan shine ni shawarata.
To alhamdulillah, kamar yadda kuka ji, mun zagaya gari mun kuma tattauna da al'umma daban-daban masu ra'ayoyi kala daban-daban. Tambayoyin da muka yi su ne: yaya aka ga sakamakon zaɓe kuma yaya aka ci? Mun kuma yi tambayar wane fata gare su ga shugaban da Allah ya bama wannan takara. Sannan muka yi tambaya kira ga shugabanni wa'anda Allah ya ba nasara da kuma wa'anda ba su samu nasara ba. Wannan su ne ra'ayoyin da muka zanta da mutane daban-daban. Wasu tambayoyin kuma sai ratso sakamakon tambayar da muka yi da irin wadda aka ba mu ansa. Kada ku manta, daga rediyo da talabijin Salwa RTV masu yaɗa shirye-shiryensu a kafafen sadarwa na zamani. Kada ku yi nisa, ku ci gaba da bibiyar fejinmu na Salwa RTV domin ci gaba da kallon shirye-shirye kala daban-daban. Kada ku manta kuma kuna iya samun mu a www.salwartv.com.ng ko kuma a babban fejinmu da ke kan Facebook mai suna Salwa RTV, ko kuma a ɗayan fejin namu mai suna Salwa RTV Plus. Rabiu M Yaro ni da na shirya na gabatar, sai kuma ma'aikatan namu, musamman mai ɗauka tare da tacewa Umar M Tahir. Sauran ma'aikatanmu na Salwa RTV muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kada ku manta, Radio and Television Salwa RTV, muna nan a ko da yaushe domin ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kasance da mu dan sauran kalle-kallen naku.